رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba na wannan unguwa da yake faranta min rai kowane safiya in na zo wannan lecture kowane Ramadan da ikon Allah, watan unguwan Dawaki, haka ne ko? Unguwan, okay, Dawaki Ward. Dawaki Ward a yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Ramadan tana 8 ga wata, hijira shekara ta 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 3, watan March, shekara ta 2025, miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, sallaman 'yan aljanna, sallaman nutsuwa. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, ya ibada? Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ɗaukaka ku da ɗaukakarsa. Masu ƙoƙari a cikin wannan hidima, Allah Ubangiji ya sassaka musu da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya da 'ya'yanmu da mazajenmu. Allah Ubangiji ya ƙara malamanmu haƙuri da mu, Allah Ubangiji ya ƙara musu juriya, Allah ya haɗa mu aljannatin Firdaus baki ɗaya. Masu midiya masu ƙoƙari ko da yaushe, Allah ya ba su aljanna don rahamarsa. Wasu suna can suna wani abu daban, su ko suna nan ba dare ba rana, Allah ya biya su da gidan aljanna. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa, kun san dama ni topic da ake bani open topic ake bani. In zan zo open topic ake bani. Yau sai na ga wani abin da ya kamata mu yi discussing wanda ya daɗe yana bibiyar mu, wato ita ce hassada. Ya daɗe yana bibiyar mu, kina hassada ma baki san kina hassada ba. Wato shi wannan hassada wani irin mummunan ciwo ne a zuciyar ɗan adam, wanda kowane ɗan adam ba mahaluki guda ɗaya da ba shi da hassadan nan a rayuwa. Amma akwai hanyoyi da zaki bi ki kawar da hassada saboda kar aikin ki ya lalace. Allah yana cewa am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Shin za ku yi wa mutane hassada ne da abin da Allah ya ba su daga falalansa? Waye isa? Idan Allah subhanahu wataala ya baki, ya bani, ya bamu, waye isa ya ce ba za ka kai ba? Duk yanda aka kai a rayuwa, abin da Allah subhanahu wataala ya baki shine rabanki, abin da Allah subhanahu wataala ya bani shine rabona. Tun fil azal, tun tale tale, babu wanda ya isa ya kawar miki da shi. In kin yarda da wannan, kin samu nutsuwa, to wallahi kin gode Allah. Mu duba mu gani, duk mace da take hassada tana tare da girman kai. Wanda ma sai na riƙe. Duk mace da take hassada tana tare da girman kai. Mun san kuma girman kai shine farkon zunubin da aka fara yi, ko ba haka ba ne? Wa ya fara yin wannan girman kai din saboda hassada wa Annabi Adam? Wane ne shi? Iblis. Mun gane wannan? Iblis. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya gama halittar sammai bakwai, ƙasai bakwai, ya halicci Annabi Adam a ƙarshen halitta. Bayan ya halicci Annabi Adam a ƙarshen halitta, ya umarci dukkanin mala'iku su yi masa sujada. Ya umarci dukkanin mala'iku su masa sujada. Shikenan Iblis sai ya ƙi masa sujada. Mun san Allah ba azzalumin sarki ba ne, sarki ne wanda ya haramta wa kansa zalunci, ya kuma haramta wa bayinsa zalunci. Sai ya tambaye shi me yasa bai yi masa sujada ba. Sai ya ce saboda shi an halicce shi ne da wuta, Annabi Adam kuma da yumɓu. Kun ga girman kai ya shiga kuma ya masa hassada. Saboda kina jin mutum bai kai ba, shi ne ya kai wannan position din, ki ta bibiya kana ƙona zuciyarka a cikin shirme. Na biyu shine mun san kamar yadda na faɗa cikin zunuban da ya faru a doron ƙasa, shi wannan hasadan 'ya'yansa Kabila da Habila, wannan ne su ma akan hasada. Wani ya yi baiko daga cikin su, Allah ya karɓa, bai karɓa na ɗaya ba. Shedan ya zo da tsuntsu ya gwada masa yadda ake kisa, ya kashe tsuntsu ya gani, shine farkon kisan da aka fara yi a doron ƙasa.
Muna gane wannan? Idan kina da hasada, ba za ki taɓa samun nutsuwa ba. To me ake nufi da hasada? Hasada shine Allah Subhanahu Wataala ya yi wa watanku ko ya yi ma wani wani ni'ima na ilimi, ko ni'ima na kuɗi, ko ni'ima na wata buɗi, ko na lafiya, ko wani abu, sai ki ji kina ƙyashin wannan ni'iman. Kuma ya za a yi ƙyashin? Ya ake ƙyashin ni'imar? Yadda ake ƙyashin ni'imar, sai kiga kin fara bita da kulli. Ai yar iska ne, kuna makaranta tana fita da first class. Da rayuwarki abin da kike tunani shine ta fita da first class, abin ya dame ki, wannan damu ya dame ki a ƙwarya cewa tana cin first class kullum, sai ki fara ce ai malamin abu saurayinta ne, ko kuma iyayenta ai masu kuɗi ne, suna zuwa su zo su ba da kuɗi ko kaza. Ke ki yi ƙoƙari mana, Allah ya baki rabanki. Ina faɗa ko da yaushe, guda nawa ne suke fitowa, guda nawa ne suke fitowa da first class daga makarantu, su fito da first class, amma wallahi bai musu amfani ba. Wani zai zo ba abin da yake da shi da ikon Allah, sai a zo a ga shi ne wanda karatun zai masa amfani. Wannan na Allah ne. Mun gane wannan? Idan kika yarda da kason da Ubangiji ya baki ko zai baki, to wallahi billahi kin huta. Amma matuƙar baki yarda da kason da Allah zai baki ba, ke ce zaki wahala ko da yaushe. Yana da illa ƙwarai da gaske wannan hasadan, illa bakar illa ne da shi sosai. Muna ganewa? Illarsa ta farko shine yana iya fitar da mutum a cikin musulunci. Hasada ba zai iya fidda ki a musulunci. Ya zai fidda ki a musulunci? Idan kika sa mutum a gaba da hasada, kika sa ta a gaba da hasada, to ƙarshe za ki kare zuciyanki, shedan zai riƙa raya miki ki bi gidan bokaye, ki je gidan bokaye, ki kama hanya ki je gidan yan tsubu, ki kama hanya ki je gidan matsafa, domin da wannan ne kike ganin za ki iya kawar da wannan. To mun sani kuma duk wanda ya haɗa Allah da wani ya kafirta, haka ne? Sannan idan kika mutu a cikin wannan yanayi, kin mutu kafira, haka ne ko? Kin mutu kafira. So ke za ki so ki mutu a cikin irin wannan yanayin? Hasadan nan da za ki gane cewa wata matan a auratayya ake hasadan wajen mata biyu ko uku ko huɗu, sai mu ɗauke shi a kishi. So tarin yawa wallahi billahi ba kishi ba ne, hasada kawai kike mata. Kuma komin ki komin so, kullum na gaya mana, wata matan ta fi ƙarfin ki. A yara za ki samu ga yara nan Allah Subhanahu Wata'ala ya bayar, sai a nemi wani hasada a sa a 'yan uba. Saboda mazajenmu, iyayenmu na da abin da suke yi don kar a ja wannan hasadan ya zamanto an dasa shi a cikin gida, me suke yi? Idan yana da mata biyu ko uku ko huɗu, saɓanin yadda ake zamantakewa yanzu, sai ya ɗauki, sai ki ga uba ya ɗauki ɗansa ko ƴarsa, ana yayaita sai ba ɗayan kishiyan. Ita ma idan ta haihu ana yayewa sai ba wannan. In kika yi ma yaran hasada, naki ma na wuri na, na ma na wurinki. Mun gane wannan? Wannan sai su tashi da son juna, sai ki ga matan suna son juna, dan ba za ta so ta wulaƙanta ɗanki ba, don kar ki wulaƙanta ɗanta. Sai suna nuna ma yaran, ko da akwai wannan kishin a zuciya, suna nuna ma yaran suna soyayya, suna soyayya don a zauna lafiya. Muna ganewa? Tana sana'a, kina ji, ki encourage ta. Ni a lafiya na ga wasu kishiyoyi da suka zauna lafiya, ita kishiyan uwar gidan ita ta biya wa amaryarta kuɗin Maka da kuɗinta na halak malak, ita ta biya mata Maka da kanta. So kin ga a zamantakewa, idan baki tantance wannan ba, da wani irin kawaye kike mu'amala? Kawaye suna da cikin wanda suke contributing. Matukar kawayenki ba na gaske ba ne, kawayenki ba na kirki ba ne, to akwai matsala. Hakan nan a cikin yanayin da zaki zauna shi ma a cikin gidanku, ƴan uwanki akwai wayanda suka san Allah ko wanda ba su san Allah ba. Ya kamata, shi yasa kuke zuwa Islamiyya, kuke zuwa neman ilimi. Ba fa zuwa neman ilimi ne ake kawai don ki nuna wa duniya cewa ke yar Islamiyya ba ne, ba fa wannan ake ba. Ba fa ana zuwa Islamiyya ayi haddan Qur'ani don competition ba ne, ba dan wannan ake yi ba. Ba dan kina yi kawai, a'a, na fi son malam wani, ba na son malam wani, ba fa dan wannan kike yi ba. Kina yi ne sharan fage zuwa aljanna. Matukar baki gane wannan ba, to tabbas kin ɗebo ruwan dafa kanki. So dole mu gane wannan, ki san Allah shi yake kaso. Idan yayi wannan kaso, abin da ya baki kika karɓa kika gode, Allah ya ce la in shakarta, ya ce la azidannakum. In kuka gode zan ƙara muku. Amma godiyan ma yaya ake yin sa? Abin tambaya kenan, yaya ake godiya wa Allah Subhanahu Wataala? Yadda ake godiya wa Allah Subhanahu Wataala, ana godiya da harshe, ana godiya a zuciya, ana godiya da gabbai wajen aiki. Wannan shine ake gode wa Allah. Matukar baki san wa'annan ba, ba kawai ki zauna to alhamdulillah, alhamdulillah, ke ma kina san daga kan harshen bai kai ko ina ba.
Bai kai ko ina ba. Dole sai kin tuna ni'imomin da Allah ya yi miki. Wallahi ni'imomin da Allah ya miki kina godewa, to zaki ji kawai kin samu nutsuwa. Yau ko ba komai muka daga ido muka kalla cewa Allah subhanahu wataala ya halicce mu a matsayin mu na musulmai da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau mun waye gari cikin ikon Allah da rahmar zarkurarsa, muna watan Ramadan. Da yawa kafin a ga wannan ranar sun kwanta dama. Wallahi sun kwanta dama. Da za su samu wannan opportunity ne, ke kuma da ni ba mu san ko wannan ƙarshen azumin mu ba kenan rayuwa. Wataƙila mu kai ƙarshe, wataƙila ba za mu kai ba. Allah kada ya sani. A nan Allah ya san ko ni ne zan riga wannan watan ko ku ne za ku riga, babu wanda ya sani. Allah ya ɓoye mana wannan. So opportunity da muka samu a cikin watan Ramadan, mu utilizing ɗinsa, ki aiki tsakaninki da Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan kina rayuwa, mu tsiratar da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Kin san ɓarin dabino ne ba isan ki zai ba, amma dai niyyar ake nufi, niyyar ake nufi. Me kika yi? Me kika yi a ciki? Eh, niyyar zaki duba ki gani, wa kike ba wa tuwo? Kina bayarwa kina gori ne? Kin taimake mijinki kina gori ne? Me kika yi? That's just it. Ibada da kike wani irin ibada ne? Other months kina nan don ki ibada ne, ki samu ki clearing hanya. Amma kin zauna da bakin ciki, ta siya kaya guda biyar ta tara, tana so sallah ya zo ta sa, kina kallon shi da bakin ciki. Kin bi ta da bita da kulli, kin mata kazafi, kin yi ƙarya a kai, kin mata sharri, kin mata kullace kullace, kin mata tsubbace tsubbace a kai. For how long? Har jeje to the extent da ƴaƴanmu yanzu babu tsoron Allah. Me ƴaƴanmu suke yi? Biye biyan bokaye su ma da ƴan tsubu. Abin da muka koya musu kenan. Ba ma tunanin da yanda za mu tsaya a gaban Ubangiji, Allah ya tsaye da mu, mu rasa me za mu ce wa Allah. Ba mu san duk yadda muka kai dai, idan annabawa sun kare, in sahabbai sun kare, magabata sun kare, ke a gidanku kakan kakanki baya nan, kin san cewa ke ma kina hanya, ni ma ina hanya. Amma menene tanadin da kika yi? Menene tanadin da ne? Ashe lokacin da kike da shi abin da ya rage miki, ashe lokacin zaki zauna ne kana ko kina yi wa mutane hasada? Zai yiwu? Wallahi ba zai yiwu ba. Idan har abu ya same ki, in zan miki murna, to wallahi an gama. Malamai sun kasa kashi hasada kashi huɗu. Na farko sai suka ce hasadan da ake nufi da hasada, mummunan hasada mai asalin ciwon shine kina zaune, idan kina zaune yanzu sai Allah subhanahu wataala misali ya min ni'ima, da ya min ni'ima sai ki ji wani irin bakin ciki, kina roƙon Allah, kina ta kulle kulle Allah ya raba da wannan ni'ima, kuma ba kya son kowa ya samu, kawai a rasa saboda bakin ciki irin naki, ba kya son kowa ya samu. Yar wata ta samu aure, kin bikin kulla, an wargaje aure. Yaro ya samu aiki, kin bikin kulla, an wargaje. Ya samu alkhairi, an wargaza. Yaro ya tashi da haiba, kin je wurin bokaye an lalata shi. Ba kya so ya ci gaba sam, kwata kwata ba kya so. Abu na biyu shine kina so a karɓa wannan ni'imar da Allah ya bashi a baki, shi ma sai ki shiga kulle kulle. Ke kina so ko ki samu ko ɗanki ya samu ko a samu a gidanku, amma ni'imar da Allah ya yi wa nan bai dace da su ba. Na uku shine kina son wannan ni'iman, muna ganewa, kina son wannan ni'iman ke ma, amma ba kya so a ƙwace na wanda Allah subhanahu wataala ya ba wannan. So kina son kawai ku sharing ɗinsa, ba kya son ke ma ki samu wannan. Muna ai ke ma kina so ki samu, shi ma ba kya so a karɓa wannan. Sai na huɗu shine malamai suka ce Allah sa ma danshin ku, Allah sa mu a danshin ku. Sai suka yi magana guda biyu akan Allah sa mu a danshin ku. Na farko sai suka ce ilimin da Allah, ilimi misali na addini. Na biyu shine aikin alkhairi. Babu wanda zai ji a ransa yana son yayi aikin alkhairi sai don Allah. Idan ba haka ba, sai dai ki bibiye ta da tashin hankali, sai ki ji, "Oh, wannan mata tana da sadaka, tana da kyauta, tana da kaza, ni ma da Allah subhanahu wataala zai ba ni irin halinta." Sai ki ji kina admiring ɗinta, kuma tsakaninki da Allah kike yi. Amma kin je gidan mutane, an je an gina gida sabo, ko sun sai mota, sun sai mashin, ko yaronta ya samu ya tafi Misira, ko ya je ina, ko kuma gashi nan suna zuwa, sai ki ji, "Allah samu a danshinku." Kin je bara ki ce, "Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kada fitina, Allah Ubangiji ya buɗa, Allah ya wa rayuwa albarka. Kai, masha Allah, na ji an ce yaro ya samu jami'a, Allah ya ƙara buɗe. Yaran mu suna nan suna ta gantali, Allah samu a danshinku." Allah ki musu addu'a mana, mala'iku su mayar miki da abin da kika yi. Must you say that? Must you say that? Idan kika yi murna tsakani da Allah, kika gaya musu, ko da kishiyanki ne, ko ba kya santa, ki daure ki don Allah.
Ki daure ki don Allah. Amma kullum bita da kullun nan is damn too much. Bita da kullun nan shi yake afka mu a cikin masifa. Kuma na faɗa, na sake na faɗa, idan kishiyar ki ne kuma akwai wata mata da tafi ƙarfin ki, duk abin da ke wallahi tafi ƙarfin ki. Bai wanda Allah ya mata, wallahi ni'imar da Allah ya mata ya tafi ƙarfin ki, baki san tsakaninta da Ubangiji ba. Sai ki je kina ta wahalar banza. Tafi ƙarfin ki, tafi ƙarfin ki wallahi. Idan kika yarda da wannan, kin huta, kuma ba kya mata bakin ciki, domin kin yarda Ubangiji mai kaso mai rabo shi ne ya bata. Kin huta ko baki huta ba? Kin huta ko baki huta ba? In aka tashi problem, ku duba, da mun san Hausawa da kima da daraja. Wallahi duk wanda zai kai wa zai nuna wa Hausa Fulani wani abu? Amma yanzu sai muka da muka zubar da kanmu. Minti ɗaya a fara bin mu ana Hausa Fulani, Hausa Fulani, Hausa Fulani. Ku baya muku zafi? In baya muku ciwo, ni yana mun ciwo. In baya muku ciwo, ni yana mun ciwo. Mun gane wannan? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara halayyarmu da aka san mu da shi na asali. Yaushe za a ga yar musulma mai kunya, mai tsoron Allah, mai bin tarbiyya, mai bin al'adarta na Fulani, in Hausa Fulani mai kyau, a ganta a TikTok, a ganta tsirara, a ganta tana shaye-shaye, a ganta tana maɗigo? Wa iyazu billah. And it's terrible. A ganta yau kin baza unguwa, a ganki kina zubar da ciki, a ganki da Implanon, a ganki da Implanon. Namiji ya cuce ki, ya zo ƙofar gida ana zaune, ni kullum ina faɗa, ya zo ƙofar gidan ku wai yana neman ki, yarki ya hada mata mari. Namiji ne fa yake neman ki, wai neman ki yake fa, neman ki yake. Ya zo gidan ku wai baki fito ba, kin masa dai ko sharara miki mari a ƙofar gidan ku. Ubanki ne shi? Ubanki ne shi? Eh, ke kin sa ko kuma ki bi shi kina kuka, kina tara kawaye wai a roke shi. Tsakani da Allah, fi sabilillahi. Kin gane wannan? Saboda kin sa yar makota a ido, iyaye sun sa saboda yana da kuɗi, ana ta bin shi by hook or by crook ya aure yarki. Saboda haka duk wulakancin da zai mata, ya ɗauke ta a tinted mota ya kai ta unguwa, ya je ya lalata da ita, kina bin sa. Duk abin da ta kawo kuma ki karɓa ki noke, saboda kar a ce yarki ba ta da saurayi haɗaɗɗe. Ni dai kowane iri ne dai a samu a yauran nan. In ki ga ba yi ba, ki fara kalawa makota, ki fara kalawa dangi, ko ki kalawa kishiya, ko ki kalawa dangin miji, ki ce eh, su ne suka jefe ta, su ne suka, ki bincike halinki. Mun gane wannan? Sannan abu na biyu shine hasada halayen Yahudi ne da Nasara. Kun san Yahudawa da bala'in hasada, da hasada, kowa ya san su da hasada. Muna ganewa? Mu duba yanzu yadda ake yi, za a tashi za a zo a yi da'awa. Yanzu ana ƙoƙari za a fita da'awa. Wallahi billahi, idan nan muka yi kuru gaba ɗayan da muke nan, wallahi billahi muka yi kuru, mun san musulunci, mu kawo naira dubu dubu, 1,000, mu kawo naira dubu dubu, mu yi kuru, mu yi kuru. Wallahi ba wanda za su gaya mana cewa wai ba a fita da'awa ba. Don me ba za a fita da'awa ba? Don me? Amma mun zauna mun ki, mun zauna mun ki. Su ko idan suka tashi dan su gaya mana, da kuɗin su suke nasu da'awar ai ba da kuɗi suke yi ba. Yau musulman mu masu kwaɗayi ya suka zama, ya suka zama. Ba za mu iya, kuna ganin ba za mu iya ba ne? Wallahi muna godiya wa Allah subhanahu wataala da ba mu ni'ima irin na musulunci. Idan ba dan musulunci addinin Allah ba ne, da mun daɗe da lalacewa. Amma muna gode wa Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya sa mu tashi muna musulmai masu imani. Amma so yaushe za a yi ɗan 1,000 da ke da shi na takalmin nan da ke gani? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce ku tsiratar da kawunan ku daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Mai 1,000 zai yi? Ke ba kya ganin dubu da zaki zauka ki bayar, watakila shi zai baki aljanna? Ba kya ganin wannan? Watakila wannan dubun shi zai baki aljanna. Ba kya ganin wannan? Tsakanin da Allah, fi sabilillahi, mu duba mu gani. Ba ku ji labarin a cikin littafin Professor Mansur Sokoto, abokin hiran nan, da ya ba da labarin wani mutum da ya zo suka yi business da baban shi was so rich, yana da kuɗi. Allah ya jarabce shi da talauci. Da Allah subhanahu wataala ya jarabce shi da talauci, ya rasa yadda zai yi a rayuwa. Yana nan, yana nan, yana nan, yana nan, abincin da za a ci a gidan shi har ya gagara, ya gagara, babu. Wata ran sai ya fita je nemo ma yaransa abinci, sai ya samu aka bashi wani gurasa haka, an sa masa madara da zuma. Ya fito kenan yana Allah Allah ya kai gida ya ba wa 'ya'yansa su ci. Me zai faru? Sai ga wata mata ta zo. Matan nan da ta fito, ita kuma da wani yaro maraya a hannunta, yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, kuka yake, kuka yake, kuka yake, kukan fitan hankali yake yi.
Sai ta ce, "Dan Allah malam, ka taimake ni da gurasa nan ba yaron nan." Ya kalla gurasa, yaro ko ya kafa gurasa ido, ya kafa masa ido, sai kallo yake, ya rasa yadda zai yi. Ta ce, "Na roƙe ka dan girman Allah." Na ce ya daura zuciyar shi, ya daura zuciyar shi, ya daura zuciyar shi. Can dai sai ya yunkuri, sai kawai sai bata. Ya dawo gida. Kafin ya dawo gida sai ya samu an kawo raƙuma lodi lodi da kaya a kai, idonsa baya ganin ƙarshen raƙuman nan. Sai makocinsa ya ce, "Na daɗe ina ta neman ka, ina ka shiga ne yau? Baƙo kai." Baƙo na zuwa sai ya ce masa, "Ai na neman ka, ni ne wane, abokin babanka, muna business tare da shi, kuɗi na ya karye, sai ya bani aron kuɗi kaza. Da ya bani aron kuɗi kaza, to ina muna business, muna business din, sai kuɗin ya karye, shine sai na tafi. Da na samu kuɗin ban samu zuwa ba, shine na juya masa kuɗin, na juya masa, na juya masa, na juya masa, sakamakon kuɗin ne wannan. Shine nace an ce mu yara, shine nace bari in kawo maka." A wurin bai shiga gida ba, ya dinga rabo, ya dinga rabo, har wannan mata mai marayin ya bayar. Da ya gama sai ya ce, "Ko dan wannan Allah zai bani aljanna." Muna ganewa? Da ya zo ana nan, ana nan, sai ya zo wata rana kawai sai mafarki, ana zaune, an zo ya kwanta ya mutu. Ya mutu, aka zo ana fa mala'iku suka zo, a yayi ga mizani kaza kaza. Wani mala'iki sai zo ya ce a ɗaya da shi akwai girman kai, akwai kaza, akwai kaza, duk abin nan da kuka sani sai da ya kare tas, da ya kare saboda girman kai da ya yi, saboda jiji da kai da ya yi. Yana cewa shi ya san Allah ne, ya haɗa tarayya da Allah ne, bai sani ba. Sai ya ce, "Allah ka karɓa sadakan nan, Allah ka sa na yi saboda Allah, Allah ka karɓa." Bai sai ce ko don wannan Allah zai bani aljanna. Wannan ya zubar da aikin. Muna ganewa? Sai zubar da aikin. Yana zubar da wannan aikin, shikenan sai ga wani mala'ika sai ya zo da wani abu dan akwalba dan kankani haka, akwalba dan kankani. Yana zuwa sai daga ido sai ya ce, "To bari a gwada wannan, idan ya kai wani level watakila in baka ba aikin ka ya kare kwata kwata, baka da ragowar komai." Ana nan ana, mala'ika sai ya ɗauka kawai, yana wai yana sawa a scale, sai kawai ya haura. Sai aka ga ya haura. Kun san wannan abun mene? Kun san menene? Hawayen wannan matan da ta yi kuka, da ya daura zuciyan shi ya ba da wannan gurasan. Ku dubi wannan gurasan ne ya tsiratar da shi. Ku dubi wannan gurasan shi ne ya tsiratar da shi. Ke kuma kina zaune, yau an ce ana zaune just 1000 naira, ba za mu iya ɗaukar 1000 ba. Me muke nufi? Daga an yi magana sai to ci ma da kyar, wallahi ba za ki gama ci ba, haka za ki mutu. Wannan kashin da muke tara a ciki ba za mu mutu da shi. Zuciya ne abun ai, ba wai kuɗi ba ne fa. Shi yasa Bahaushe ya ce ga yawa mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Zuciya ce abun. A Ramadan ake, ke ma kina son ki samu lada, ba ki san wanne ne zai kai ki ba. Wanda sadakan da muke yi, sadakan kina yi ma kina ɓoye saura, shedan yana rudin kina ɓoye saura, kina fitar da ɗan kaɗan ki bayar. Bari mu gani idan har kun ji, ku haɗa wanda take da shi tsakaninta da Ubangiji, 1000 ba zai komai ba, ku haɗa 1000 ku kawo mu gani. Kun ji me na ce? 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 Ban ce lalle yau ba, daga yau zuwa gobe zuwa jibi mu ga malamai, mu ga me za a tara da ikon Allah. Insha Allah rabbi muna roƙon Allah ya dafa mana. Ya ni na san yanzu a nutsa ke, amma mun san shedan kina fita gate ɗin nan sai ce ni fa da zan ba da deposit din takalmi zan, wallahi ki bayar, Allah zai ninka miki ninkin ba ninki. Wallahi mu bayar, Allah zai ninka mana ninki. Kuma ki ga abun mamaki, na rantse muku da Allah sai kun ga buɗin da ku zata ba. Wallahi sai kun ga buɗin da ku zata ba. Muna ganewa? Ga an fara ba da dubu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya sa gama lafiya. Amma is a shameful thing on us a ce wai ya gagara. Za a hada da ikon Allah, da ikon Rabbul Izzati za mu hada shi. Allah ya muku da albarka. Muna tafe, muna ganewa? Abu na biyu shine mu je, na ce muku yau, gobe zuwa jibi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi wa muku albarka, Allah ya buɗa, Allah ya wa rayuwa albarka. Muna tafe. A takbir! Ku saurara to mu je. Mun gane ko? Sannan yana daga cikin manyan zunubai hasada. Muna ganewa? Yana daga cikin manyan zunubai. Manyan zunubai, misali yanzu malaman nan magada annabawa ne, suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari. Me zai faru? Sai ki ji an buɗe baki ana ta cewa, ai ina suke zuwa da kuɗin ma, ai mun daɗe. Babu ruwanki, wannan shedan ya zo ya bata ki. Mun gane wannan? Allah ya albarka. Sannan yana fito na fito ne da hukuncin Allah.
Muna ganewa? Surutu ya yawa. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya. Allah ya biya. A babbayar, a babbayar, ba komai, ba komai. Allah ya saka, Allah ya biya. Allah ya saka, Allah ya biya. Allah ya rufa asiri, Allah ya biya. A takbir! Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Abinda kuke nema na alkhairi Allah ya baku, na sharri Allah ya kawar muku. Amma wallahi ba daɗi a ce malamai sun zauna a wannan yadda muke da yawan nan, a ce sun kasa fita da, wallahi da abun kunya, wallahi da abun kunya. Mun gane ko? Allah ya muku albarka, Allah ya sa wa arziki, ya ƙara ma arzikin ku albarka. Allah ya sa daga nan zuwa shekara mai zuwa mu ji za ku je Makka, insha Allah rabbi. Allah ya wa rayuwa albarka. Yawa, mu je to a rage surutu, a rage surutu, a rage surutu. Allah ya wa rayuwa albarka, Allah ya yi wa rayuwa albarka. Allah yana cewa man zallazi yuqridu Allahu qardan hasanan fa yudaifahu lahu ad'afan kasiran. Haka ne? Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya buɗa, Allah ya buɗa, Allah ya sa gama lafiya. Sannan mu je abin da ya biyo baya shine yana fito na fito ne da hukuncin Ubangiji. Muna jin wannan? Yana fito na fito ne da hukuncin Ubangiji. Muna ganewa? Duk wanda yake hasada, me yake yi? Fito na fito da hukuncin Ubangiji. Muna ganewa? Wani irin fito na fito da hukuncin Ubangiji? Ku duba ku gani, kina zaune yanzu, Allah ya yi ni'ima, yanzu ba gashi mutane sun bayar ba, ke da ba ki da shi sai ki ji ko ina ta samu 1000 ma oho. Allah ne ya bata, wallahi Allah ne ya bata, kuma ta daura zuciyarta, tana da abin da za ta yi da 1000 da ta bayar. Allah ya sa dukkan ku iya bayarwa. Ƴaƴan mu, kina da kuɗin takalmi fa, ki dan fito da shi, kun ji ko? Allah ya albarka. Muna ganewa? To kar mu yi fito na fito da Allah subhanahu wataala. Mun gane? Kar mu yi fito na fito da Allah subhanahu wataala. Sannan abin da ya biyo baya shine hasada yana sa mutum garwashin wuta ne a zuciya. Wallahi billahi mai hasada ba ya iya bacci. Mai hasada ba, to kin sa ƙawarki a zuciya, kin kasa. Yanzu kaman ita ne a ce wai ta samu saurayi mai mota, yanzu kaman ita ne a ce wai yau ta aure miji da zai kai ta Misira, wai na ji ma London za su tafi. Duk ƙawarki da kika gani sai kun yi magana, ki kama wannan ku yi, ki kama wannan ku yi. Ha, an zo kishiyarki ta sai inji, ki mata addu'a mana Allah ya baki wanda ya fi inji. Ba Allah ba ne mai kasan? Baki addu'a Allah ya bata ba, sai kawai ki dawo kina cewa to Allah dai ya kyauta, Allah ya rufa asiri. Ba ki ga mota ta siya, wai ta sai tifa. Ki kasa bacci. Fito na fito ne da Allah. Wallahi Allah shine ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa. Ahadis samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ubangiji mai bayarwa, mai hanawa, mai azurtawa, mai talautawa. Allah da ya isa mu roƙe shi, Ubangiji mai tausayi, Ubangiji mai shi, wani shine wanda ba shi da buƙata, mu ne masu buƙata. Amma tsakaninki da Ubangiji yaya ne? Muna gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya, mu duba mu gani, shine mu sani cewa abin da zaki bayar na aiki na alkhairi ko kuma hasadan da zaki nan, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, alhasad ta'kulul hasanati kama yakulu nar qadad, ko hasada yana ƙona kyawawan ayyukan mutum kamar inda wuta yake ƙona busasshen itace. Fa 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 fa, aikin ki ya ƙare. To kuma mu sani akwai yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Akwai ranar da dukiya da 'ya'yan ba za su amfana mutum ba sai dai wanda ya zo da tsarkakakken zuciya, tsaftataccen zuciya, zuciya mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a gaban Allah subhanahu wataala. Sannan a sani cewa zaki kau da hasada da ayyukan zuciya masu kyau. Muna ganewa? Na faɗa ɗazu na ce dukkanmu muna da hasada, haka ne? Yaya za mu yi mu kawar da shi? Akwai yadda ake kawar da shi fa, ta yaya? Muna gane wannan? Da farko shine taƙawa. Taƙawa, tsoron Allah da ikon Allah. Wallahi billahi tsoron Allah ne yasa aka yi wannan abin da aka yi yanzu. Ba fa dan ana da shi ba, amma ka daure ne, ka cije, ka ji tsoron Allah, ka san dai aikin Allah ne, ka san za a amfana. Mu duba mata magabata, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita ya je yaƙi, in an ce a zo a ba da taimako, me ake yi? Wasu gold ɗinsu suke cirewa su zuba.
Gold ɗinsu, gold da kika sani, raw gold ba irin wayannan ƙananan ƙananan gold ɗin ba fa, raw gold, ruwan gold ake cirewa. Kiga sun cire na gwangu, su cire zabba, su cire su bayar a je a yi aikin Allah da shi. Ba ki san wanne zai kai ki aljanna ba. Haka za a cire a baya a yi aikin Allah da shi. Muna gane wannan? Saboda haka ki zamanto mai kyauta, kar ki ji wani abu, wallahi Allah zai ninka miki. Ki duba Sayyidina Umar ya ɗauki rabin kuɗinsa ya bayar, rabin kuɗinsa ya ɗauka ya bayar. Muna ganewa? Yana zaune yana jira ya ga Sayyidina Abubakar me ya bayar. Sayyidina Abubakar ashe shi nashi arzikin ma duka ya bayar. Ya ce ya bar, an ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye shi ya ce me ka bari a gida? Ya ce ya bar su Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san Allah ne mai ciyarwa. Ku ga irin wannan yaƙini, irin takawa irin nasa, tsoron Allah irin nasa. Mun gane wannan? So Allah ne mai yi. Kin yarda da wannan? Wallahi Allah ne mai yi. Da kika wayi gari kika samu kina shi, ki je asibiti ki gani. Na fito Keffi, na je Keffi FMC, ina dawa na daga wata tafiya, na shiga FMC. Wallahi FMC na ga wata mata shekara 20 a kwance take, ta hanci take cin abinci, kuma tana da rai for good 20 years. A Kaduna kwanan nan ta rasu. Kwanan da oxygen take rayuwa. A irin rayuwa na Najeriya ba za ta iya rayuwa environment ɗin da babu wuta ba. Kuɗin da take ci every blessed day kusan 200,000 da kusan 70 da wani abu every day. Yau ana yi, gobe za a yi, gobe za a iya ba. Amma ki dubi aran kyautar numfashi da Allah ya bamu, ga ido, ga lafiya, komai Allah ya yi mana. Mu ce kuma mu yanzu ba za mu yi ba, sai mu ce muna gaba da abin da Allah ya yi mana. Zai yiwu? Allah shine mai yi. Mun gane wannan? Sannan mu sani Allah subhanahu wataala yana cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi, ya ce uiddat lil muttaqin. Ku yi rige-rige, ku yi gaggawa, ku yi sauri zuwa ga wata aljanna. Wata aljanna ce wannan aljannan? Za a ba ku sararin ta, aljanna yayi kamar sararin sammai da kasai, amma suwa ake ba? Sai Allah ya ce masu takawa, masu tsoron Allah a komai. Duk abin, wallahi kin huta. In dai duk abin da zai same ki kin yarda cewa Allah ne, wallahi kin huta, za ki ji nutsuwa. Da wannan nake faɗa kullu yaumin, ina faɗa, in sake faɗa, wannan majalisin ma zan faɗa, duk masu zagin Juwairiya ba ni masoya irin su. Wallahi ni ba masu, in ba ku zage ni ba fa, abubuwan fa ba za a kankare mun ba da yawa. Ku taimake ni, ku ta zagi na, na gode, Allah saka da alkhairi. Ba da masoya irin su ai. Wallahi ai su ne suke taimako na, domin kina zagi na ana warwarewa. Ni ban taba kwana da wata in tashi da ita, kuma ina roƙon Allah kar ya bani. Kuma duk wanda ta yi ma na faɗa, Allah ya shaida na yi taimako kowa duniya da lahira. Wallahi idan kin yi a bayana, kin yi a gabana, na sani ban sani, duk na yafe wa kowa duniya da lahira. Na faɗa, na sake na faɗa, saboda ina so in yi bacci, ina so in yi bacci. Idan na gaya miki shekaru na zaki ji mamaki. Ina so in kwanta in huta lafiya kalau da ikon Allah. Mun gane wannan? Allah ya raba mu da hasada. Abu na biyu shine yaƙini. Ki tabbatar da cewa Allah zai miki. In kika tabbatar da Allah zai miki, wallahi kin huta. Shine mai bada arziki, shine mai bada aihuwa, shine mai abin da ya ga. Ba ki zo kina cewa Allah bai baki aihuwa ba, ya bata ki sa ido akan aihuwan. Ita ma bata san za ta haihu ba. Lokacin da aka kulla mata a cikin cikin ta za ta haihu, bata sani ba. Tsaffi sun haihu. Na ga mata a Najeriya, a wani gari a Barkin Ladi, ta aihu, ta gama haila kwata-kwata, shekarar ta 56. Sai ta gama haila kwata-kwata kwata, ta gama haila, sai ta gama neman maganin tas, ta gama haila. Ubangijin da ya isa ba ta haihuwa. Nan za a zo wai kina so ki zauna lafiya, yana zaune boka a can ya raba ki da imani, ya raba ki da kuɗinki, ya raba ki da sukuni, ya wulaƙanta ki, ya yi lalata da ke kuma. Ba kamar ya yi lalata da ke, ya wulaƙanta ki, ina amfanin shi? Kina zaune yau, in kika zauna cikin dare, ki sani ba sisi fa za ki biya wa Allah ba, ba sisi za ki biya ba. Za ki tashi cikin dare, ga Ramadan, duk bukatunki, ki yi sujada, ki wa Allah kuka, ki tsarkake zuciyarki. Na faɗa, na sake na faɗa, mijinki ya kike zama da shi? Babanki ya kike zama da shi? Mamanki ya kike zama da ita? Kin ci amanan mamanki, kin ci amanan babanki. Suna miki tarbiyya, ta tashi ba ta bacci, ta yi ta roƙon Allah ya shirya da ke. Aka tara kuɗi da ƙyar aka kai ki makaranta, aka tara kuɗi da ƙyar aka kai ki islamiyya, sai a same ki a ɗakin wani ƙato, shi ma mugu, masu ɓata 'ya'yan mutane, mugaye masu baƙin hali. Allah ya shirye su masu shirya ne, amma idan ba masu shirya ba ne, Allah ya taimake mu ya mana maganin su. Amma idan ba haka ba, uwa shi burinsa shine duk yarinya take zuwa islamiyya mai hijabi mai niqabi, shine burinsa ya bi irin wannan yarinyar ya lalata. Tun tale Tala iyaye suka gaya mana dangerous ne maza. Idan ba mijin auren ki ba, danger ne wallahi. Ko ya biya sadakin ki, dangerous ne. Kar ki kuskura ki yarda da shi wallahi. Ko waye na faɗa, ko dan gidan uban wane ne, in ji Juwairiya. Kar ki yarda da shi. Muna ganewa? Kar ki kuskura ki yarda da shi wallahi. Ki yi ƙoƙari, ke hajar ki, treasure ki, precious a jikinki shine wannan jikin naki, al'auran ki na is very important to you, because kina son ki haifi ƴaƴan da za su yi alfahari da ke, ƴaƴan da za su san uwarsu duk inda aka nuna ta, wallahi tallahi suna alfahari da ita. Yau idan mahaifinki mutumin kirki ne, mahaifiyarki mutumin kirki ne, duk inda kika keta sai ka ji ana cewa babanki wani, ke ma kina kafafa, shoulder na daguwa, because kin san babanki waye. Wallahi kin san babanki waye, shoulder ki na rufu yana daguwa, kina feeling okay, alhamdulillah. Amma ke zaki so a nuna ce wannan yayi zina da ke, kin aihu kin yar, kin wancan nake shi zuwa miki da ciki, zaki so wannan? To durudu ne wallahi. Nawa zai baki ki wulaƙanta kanki, ki lalata mutunci ki? Nawa zai baki? Nawa yake da shi? Waye shi? Waye shi? Wani tsoho ciki yana nan, ido da haka haka, yana nan waye kai ki hotel, wai sanata ko gwamna ko shugaban kasa ko a ce dan majalisa ko wani waye. Ina zai kai ki? Kuɗin nawa zai baki? Duk yadda ya kai da mulki, wataran dole ya sauka. Ke ko mutuncin ki ya ɓaci har abadan abada. Wallahi billahi, ko kin tuba da Allah, kin tuba, Allah shine gafurur rahim, ya yafe miki, amma jikinki ya miki illa, jikinki ya miki illa. Zai sake dawowa ne? Zai sake? Ke baki ji in an je an sadu da ke kin yi aure ana kiran ki bazawara ba? Ko shekarun ki nawa ne, in dai baki taba aure ba, ana zo ta ce budurwa ce, amma dai ta daɗe, saboda baki yi aure ba. Ki duba dai da auren ki ma, auren mutunci kika yi, kin fita daga auren ma an ce miki bazawara. Ballantana wani ɗan iska, sai a ce ai tsohuwar mazinaciya ce, karuwa ce. Dan Allah, kina son wannan sunan yabi danginku? Ke kina son ki ci amanan iyayenki? Tsakanin da Allah, me zai baki? Ke ko talla kika fito, idan zai siya ya siya, idan ba zai siya bai bari. Idan zai siya ya siya, in ba zai siya bai bari. Wani irin talla ne zaki fito ya ce ki zo ɗakin aboki na? Wani talla ne a ɗakin aboki? Sharrin ɗa namiji wanne ne baki sani ba? Iyayen da Allah ya saka musu suna nan a nan, tsaffi da kakanninmu suna zaune a nan. Uwa ga kina fara haila za ta ce in ya taba hannunki kin shiga uku. Wannan logic din kuma yayi wa yara amfani. Amma yanzu kin san ki je asibiti ki samu nurse a sa miki implant. Wa kike wa? Kanki kewa uwarki ne. Na imani da Allah, iyayen mata Allah ya saka musu da alkhairi, sun tsaya a kanmu. Ke za ki wa kanki, ƴaƴanki ne za su nuna ki wanda zan so ba za ki so haka ba. Abin da ya biyo baya shine haƙuri. Duk abin da kika kasance kina, inda kin kasance mai haƙuri a rayuwa, Allah zai rufa miki asiri. Mu zamanto masu haƙuri a rayuwa, Allah zai rufa mana asiri. Haƙuri a rayuwa yana da rana. Allah ya ce innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle Allah zai ba wa masu haƙuri ladansu ba tare da tantancewa ba. Allah zai ba masu haƙuri ladansu ba tare da tantancewa ba. Kun ga azumi, azumi banda Allah ba babu wanda ya san tsarkakakken azumi. Shi yasa yake biyan azumi da kansa. Shi yasa ya ce aljanna ma akwai ƙofa mai suna Rayyan, masu azumi ne suke shiga, dan ya san me ake ji da azumi. Azumi ne yake sa masu kuɗi su gane cewa talaka na wahala. Azumi ne yake sa a gane a taimakawa talakawa, a ciyar da su, a yi sadaka, domin wata ce ta musamman. Mu duba albarkan da yake Ramadan, the precious month of Ramadan ya fi kowane wata. Watan ne Allah yake budget a daren Lailatul Qadr. Wata ne wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinta. Muna ganewa? Ki duba irin wannan. Muna gane wannan? Saboda haka ki zauna ki gane cewa haƙuri idan bai baki ba, rashin haƙuri ba zai baki ba. Muna ganewa? Allah ya ce wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi yati wa thamarat wa bashir sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun, Allah ya ce, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce za mu jarabce ku daga abubuwa na yunwa, na tsoro, yankewar rayuka, abubuwan gona, wani biyu, jarabawa iri-iri. Allah ya ce ku yi ma masu haƙuri albishir. Su ne su waye? Su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Yarki bata samu mijin aure ba, kin encourage ɗinta ta kare mutuncinta. Wataƙila tanadin da Allah ya mata wallahi ba za ki iya ganewa ba. Ke ba ki da shi, amma ki haɗa ta da kowane ɗan iska, ki ce koya mata haƙuri da riƙe kanta da kimanta kanta.
Ki koya mata nutsuwa. Wani from nowhere in ya zo ce, mun san wata yarinya ne a nan gidan, ta ɗan yi kwana biyu amma tana da kamun kai, tana da mutunci. From nowhere sai ta zo ta yi auren da ya fi na kowa a unguwan. Wani auren da ake yi yanzu, misali, na faɗa a wani majalisi jiya, na faɗa, sai ki zo na ki ce wallahi yan iska ma sun fi samun miji. Eh, aka ake faɗa, wallahi malam, aka ake faɗa, yan iska sun kun sani ne. Allah subhanahu wataala ba zalimin sarki ba ne shi. Allah wallahi ubangijin da ya isa ne. Allah mai tausayi ne. Kun sani ne, ke yanzu zaki so ta ci gaba da iskanci, ba gwara Allah ya bata miji ba? Ke Allah ya baki haƙuri, zaki iya kama kanki, ita ko ba za ta iya ba. Sai Allah cikin hikimarsa sai ya bata miji saboda ta samu nutsuwa. Mun gane bambancin? Ke kuma watakila kina ta addu'a, Allah yana jin daɗin addu'anki, ko ya biya miki yanzu yanzu, ko ya biya miki zuwa wani lokaci, ko ya yafe miki kurakuranki addu'an da kike yi. Mun gane wannan? Shi Allah, matuƙar kin yarda da Allah zai miki, kika yi haƙuri ga wallahi Allah zai miki, wallahi Allah zai miki. Allah Allah ne, shi yake, shi kaɗai yake tilo, ba shi da abokin tarayya. Allah baya zaɓi, ba a bribing Allah. Kawai ki yi aiki, abin da ya ce ki yi, ki yi, abin da ya ce ki bari, ki bari, abin da ba ki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, ayi, abin da ya ce a bari, a bari. Muna gane wannan? Sai godiya, mu gode wa Allah wallahi. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam, alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Muna gode wa Allah da ni'ima ta musulunci wallahi. Ko ba komi, ba za ki gane ni'ima ta musulunci ba sai kin je kin yi fitsari, kin yi tsarki. Wallahi bayar Allah, ba za ki gane ni'ima ta musulunci ba sai kin yi haila, kin yi wankan tsarki. Ba za ki gane ba sai kin rufe jikinki a matsayinki na ƴa mace. Ba za ki gane ba sai kin yi auren da za a baki muhalli, a ciyar da ke, a shayar da ke, a miki sura. Ba za ki gane ba sai an ɗauko sadaki an baki. Na dawo Birnin Kebbi, an yi auren gata, mutum 300 aka yi. Wallahi Allah ya saka musu da alkhairi. Kuɗi sadaki ya ɗauka ya bayar, gwamnan nan da foundation ɗin matarsa, haka suka ɗauka suka bayar naira 180,000 kowace yarinya aka bata. Har da wata gurguwa da wani gurgu ina ganin su, ga tsaffi zaurawa, ga 'yan mata. Yanzu me yasa? Yanzu suka gani cewa in aka bar su babu auren, lalacewa za su yi. Haka ne ko? Sai suka organize, last year sun yi, this year sun yi, a ba su gyaran ɗaki. Yau ina ba ku labari, jikokin da aka, yaran da aka haifa sun haifa 150 da wani abu. Idan aka musu training suka samu riba, dan Allah wannan gwamna da matarsa wani irin lada ne za su samu? Za ki iya kimantawa? Ba za mu iya kimantawa ba. Mun gane wannan? Wallahi ba za a iya kimantawa ba. So da ana yin haka, da ana yin haka, da an ci gaba. Wata tana son ta yi auren, ga auren ta rasa yadda za ta yi. Wallahi gashi mun ɗauki masifa mun ɗaura wa kawunan mu. Idan aka kai ki da matarsa, ai ta dariya, ai ta dariya. Muna ganewa? Sai ai ta dariya. Ina ruwanki? Ki ɗauki tabarma ki je auren ki, wallahi Allah zai baki roses gobe, royal bed, sai kin yi dubu. Saboda ke kin yarda da cewa auren shine mafi alkhairi, matuƙar yana da ɗan aiki. Ba wai ki je ki aure ga lala ba fa. Ban ce ki gobe ki je ki faɗa ki ce Malama Juwairiya ta ce ka aure hajaran majaran. Ni ba hajaran majaran nake nufi ba. Yawwa, ba hajaran majaran nake nufi ba. Yawwa, ni na san yan mata in suka ga dan malam ya dan suke su ce ba sa son malam. Eh, ba sa son malam. Eh mana. Muna ganewa? Ba gwara ya sha ruwan hadisai da Alkur'ani ba, ya je nemo ya iya soyayya, bai fi miki daɗi ba? Eh, saboda ustazin su ma ai su nema neme. Yau yana nema wannan islamiyyan, gobe yana nema wancan islamiyyan. A ko ba ka ba ne? Ha, an yi magana ɗaya, eh, haka ne ai. Da gaske na?
Malam, wani aka shiga kan samu rashin tarbiyya ne, in mutum ya shiga sai ga rashin wani abu ya kullo masa na rashin tarbiyya sai
A'a, ka ji mana. Ai problem ɗin kenan. Bari in gaya muku. Kun ga matsalar ne? Yau ma bari in yi wa ustazai su ma. Matsalar shine, ai ba dukanmu ba ne muke zuwa islamiyya muke da tarbiyya. Wata tana amfani da islamiyya ne ma ta yi cuwa-cuwa, ba haka ya kamata ba. Duk yar islamiyya ana anticipating ki zama so matar kirki. Muna ganewa? To su kuma ustazai ba za su yi bincike ba. Kawai ta ja kira ri ri ri, an ji murya, sai ce ita ne mata. Ba iya girki, ba iya magana, bata iya gyara gado ba, bata iya tsarki mai kyau ba, bata iya kaza ba. Musamman ma yanzu abin da ake yi, sai ki je ki ta hadda babu littattafa. Ahalari baki haddace ba, ki zama baki komai baki iya ba. Kullum islamiyya kika fito, islamiyya ina kika fito hadda, babu wanke wanke, babu shara, babu girki. Dole ustaz ya ga ba daidai ba.
Wallahi Ustaz zai ga ba daidai ba. Mun gane? Shi kuma namiji ba haka yake ba. Abin da yake buƙata a rayuwar ƴa mace yana da yawa. Tafiyan nan kin iya shi, taku, kirarin nan kin iya, zaki ya fito, zakin kowa ya matsa, ga zakin Juwairiya, mata a matsa. Ko ba haka ba ne? Kin iya kirari, kafa hula sai nawa ya fito, mata a matsa. Kina masa yana dariya, kina ƙoƙarin gyara maka babban riganka, yana jin daɗi, yana Allah Allah, amma ba ki iya komai ba. Magi ya ƙare, gishiri babu. Ko kuma ta ce, "Na cika maka 500, ka bani kuɗi na." What kind of a thing is that? Ya zo ya samu abinci da kuɗin kin nan da kika yi. Ke zamantakewan aure siyasa ce, baiwar Allah. Kin iya wannan, ya ji taku, shi bai ba da ko sisi ba, kin ɗan yi sana'a, kin dafa, kin ajiye. Kin masa laifi, ya buɗa ya gani, wallahi zai koma gefe ya sujada ya gode wa Allah da irin matan da Allah ya bashi. Dan matar rufin asiri ce. Amma ke kenan kina yana binki bashin 500, ki ce 2000. Kin mai da shi kawai ki dinga tatsansa, ran da bai baki ba a ji ki a social media, ki ta tona masa asiri. Matsala ce wannan. So kullum na faɗa, idan za ki gyara, ki gyara. A ganki da tsafta, a ganki da bin gefen titi, a ganki aka yi ta magana da maza barkatai. Kin gama daga masallaci, "Salamu alaikum malam," kin kama hanya kin tafi. Ba kina ta dariya, "Malam, ina gajiya." Be careful o. A mu je. Sannan ki zamanto mai tsoron Allah cikin dukkanin abin da za ki yi. Time ya kusa ne. Sannan ki zamanto mai yadda da hukuncin Allah. Ki zamanto mai ƙaunar Allah a cikin al'amarki. Saura minti nawa? Muna ganewa? Sannan ki zamanto mai taka tsantsan shi ma a rayuwa. Wani irin taka tsantsan? Muna ganewa? Ki riƙa taka tsantsan a rayuwa. Kar ki zamanto mata mai sakewa anyhow. Taka tsantsan da nake nufi zaki yi a rayuwa, ana surutu a bakin ƙofa. Taka tsantsan da zaki yi a rayuwa shine abin da ba huruminki ba, ba huruminki ba. Misali, yanzu muna gani kaman yanzu an ce azumi ba, ba muna azumi ba? Azumi shine mai ki kyautata niyya, kamewa daga ci, sha da sha'awa daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Ba haka ba? Me zaki? Ɗan istighfari, hailala, salatin annabin nan, karatun Alkur'ani, ziyara, muna ganewa, tausayin mutane, taya aiki a gida a matsayin ki dan mamanki ta ce Allah miki albarka. Muna ganewa? Ɗan raka'a biyu ki tashi ki sallah. Za a tafi sallah, sallah da dare, ki je ki layi, ki je ki sallah. An ce a gyara sahu, ki gyara sahu. Muna ganewa? An ce a daidaita sahu, a daidaita sahu. Ana bin liman, an ce a natsu, ki nutsu. Duk abin da aka yi don a taimaka miki, ki dinga tsantsan da rayuwa, ba kawai a ji masallaci a tashi da surutu. Yan agaji, Allah ya saka muku da alkhairi. Sai a fito tukunna, sai ki ga mata yar agaji tana faɗa, ki duba wayannan yan agaji da gidansu. Ina yar, kin ga yarinya cikin yan agajin nan? Kun ga yarinya cikin su? Eh, babu yara. Ba za ku iya ba ai. Ba za ku, that's just it, ba za ku iya ba. Muna ganewa? Yan agaji su je su gyara ku a masallaci, yan agaji su taimake ku. Tsaffi ne fa wayannan wallahi da shekarunsu, amma ku ga yadda suke yi, saboda Allah ya dafa musu da ikon Allah. Wata yanzu kamar su suna kwance a gida, baya ya mutu, amma gashi nan sun fito suna yi. Kuma dan girman Allah su zo masallaci, su share masallaci, su sa turare a masallaci, su gyara masallaci. Kuma sai ki ce ba wanda zaki rena sai yar agaji. Ke in a tarbiyyar da ne, ke kin isa ki ga tsohuwa da kaya kai ki batta? Akan wannan karɓan kayan ne wata ran wallahi zaki samu miji. Kai, yarinyar nan tana da mutunci, ta san darajar babba. Sannu baba, ina kwana, lafiya, ina gajiya, sannu kina nan. Kuma murmushin nan, murmushi, sake fiska yana sa mutum ya zama mai haiba. Sake fiska yana sa ki zamanto ko wanda mutane suke son ki. Muna ganewa? Mun gane wannan? Kar ki zo zama mai dugulum dugulum, kunkun dudum dudum dudum. Don't do that. Mun gane wannan? Muna ganewa? Sannan mu zama masu tsafta. Mu zama masu tsafta. Tsafta nan da nake magana kullum, tsafta, tsarki, kullum ina magana, don Allah mu saurara. Tsarkin nan da ake, na faɗa, na sake na faɗa, kar ki zamanto mai tsarki. Wani irin tsarki? Tsarki da za a je a same ki kina sa yatsa al'auran ki, kar ki yi shi, ba a tsarki haka. Idan kika yi wannan, in baki mai da hankali ba, baki aure ba, ko kin yi aure, zaki buɗe ki lalace. Shi cikin al'auran mace, Allah subhanahu wata'ala ya yi shi mai tsafta. Jini yana wucewa ta wurin, mani yana wucewa ta wurin, sannan fitsari ma yana wucewa ta wurin.
Idan ya wuce inda yake dattin shine wanda ya fita waje. Shi inda lactic acid din yake, wannan za a gan shi yana da bacteria masu kyau da mara kyau. Idan ya wannan farin abu da kike sa in kina fita da shi zai lalata ki. Ba a sa yatsa al'aura. Mun gane wannan? Ki tsarkin ki, ki cire gashin matsa ki, ki amfani da su tumatir, ki amfani da tumatir, ki amfani da, what do you call it, su lemun tsami, a tumatir, lemun tsami, cucumber, duka ki amfani da su. Sannan idan matsa matsin ki yayi baki, muna ganewa, ki samo kaman tumatir. Tumatir ko barin baku wannan ko ki samo tumatir. Kun san coffee, black coffee da ake shan shayi da shi? Yawa, ki ɗebi coffee ki zuba a tumatir ɗin, sai ki nemi ɗan lemun tsami sai ki zuba a ciki. Mun gane wannan? Sai ki samu baking soda. Mun san baking soda, sai ki zuba a ciki. Idan kika yanka tumatir ɗin ma za ki zuba su a kai kaɗan kaɗan kaɗan. Inda matsa matsin ki yayi bakin nan, su hammatan ki nan ki goge da shi, za ki ga yana fita. Mun gane wannan? Yana fita, za ki ga ya fita. Idan haƙorin ki ya fiye datti, yana nan datti ya kasa fita, irin wannan jajajajajan abun nan. Mun gane wannan? To, ki samu baking soda ki zuba a ɗan container. Baking soda, ba baking powder ba, baking soda. Sai ki zuba shi a container, sai ki ɗauki Maclean da ki amfani da shi ɗan kaɗan, sai ki zuba ciki, sai ki sa lemun tsami. Idan kina da gawayi, kin nika gawayi ki sa shi a ciki, ki goge bakin ki da shi, da bakin ki zai warin bakin nan, tsamin baki, bakin ki zai zo kyau. Saboda miji ko saurayi kin daina jin wari. Kun ji ko? Kin gane wannan? In kika yi aski, wannan abu da na koya miki ko ki yi shi sosai. Kin gane wannan? Kafar ki, ki dinga tattala kafar ki da Allah, because a ga mace da faso a kafa yana mata illa mahaifa. Hanya ne na shiga mahaifa. Mun gane wannan? Ki riƙa kitso on time. Gashin kan ki riƙa kitso on time. Wannan ba darasin yau ba ne, na dai kawai dan tattaba ne kaɗan kaɗan ko maybe wata rana in Allah ya sa za mu zo mu practicals, mu sa katon table ai practicals, ku dinga gani yadda ake hadawa ko sai ku gyaru. Haka ne? Time yayi ne?
Eh, time yayi.
A'a, haba.
Akwai tambayoyi, malama.
Ina ba da lectures a wani guri yayi. Muna ganewa? Allah ya muku albarka. Ina son ku don Allah. Wallahi ina son ku don Allah. Wannan majalisin ina son shi don Allah.
Mun gode, malam.
Mun gane? Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya ba wa ƴaƴanmu da ba su yi aure mazajen aure na gari. Ubangiji rama, Ubangiji ya ba wa mazajen matayen aure na gari. Mu da muke auren, Allah ya zaunar da mu da mazajen mu lafiya. Allah ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah ya ba mu aljanna don rahamarsa. Allah ya sa muna cikin ƴantattun bayin da Allah subhanahu wataala ya alƙawarin ƴantarwa wannan wata. Allah ya ba mu ikon ganin Lailatul Qadar ya rabbal izzati. Allah ya mana albarka. Masifu, rigingimu da yake tunkaro mu a wannan al'umma, Allah ya ji tausayin mu ya karo mana da su albarkacin wannan wata mai tarin albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ina godiya ƙwarai da gaske. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai tambayoyi ko? To, bismillah.